لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
يوم جمعة شاهد رمضان, hijira ta 1443, daidai da 15 ga watan huɗu shekara ta 2022. Har yanzu dai muna cikin tafsirin Suratul Ankabut. Za mu ci gaba daga aya ta 28 insha Allah.
Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan fitinar riƙon waliyai. Sura ce da take magana akan nau'ukan fitintunu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kariya. Allah maɗaukaki ya ce wa Lutan.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wa Lutan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma ya aiko annabi Lut. Idan aka ce wa Lutan, wa arsalna Lutan, mun aiko annabi Lut alaihi salam. Wato bayan Allah ya mana bayani ya aiko annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, sai ya ce ga kuma annabi Lut. Idh qala liqaumihi, a lokacin da annabi Lut ya ce wa mutanansa, innakum latatuna alfahisha, lallai ku kuna zuwa ma alfasha, lallai kuna zuwa ma alfasha, ma sabaqakum biha, babu wanda ya riga ku irin wannan alfasha, min ahadin min al'alamin, a tarihin duniya gaba ɗaya ba a samu wani taliki wanda ya riga mutanen annabi Lutu abin da suke aikatawa ba. Wato liwaɗi ya fara daga zamanin waɗannan mutane. Me ya ce musu?
أئنكم لتاتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Annabi Lut alaihi salam ya ce a innakum lata'tuna rijala, lallai ku kuna zuwa ga maza da sha'awarku, wa taqta'una sabila, kuma kuna datse hanyoyi, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zuwa da abin ki a ɗakin taronku. Wato asali da larabci idan aka ce annadi da annadiyu, yana nufin ɗakin da mutane suke haɗuwa suna taro. Wato tun a zamanin farko mutane sukan haɗu masu manufa iri ɗaya, kamar kenan su samar da wata ƙungiya, suna da wata mahaɗa inda suke zuwa suna tarukansu. Wannan ya taho cikin Alkur'ani, ya nuna cewa tun a zamanin annabi Lutu alaihi salam akwai wannan tsari. Ya zo cikin Garibul Hadis na al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi shekararsa 1055 a rabuwansa da duniya a yau. Yana daga cikin waɗanda suka fassara kalmomin Alƙur'ani na farko. Akwai littafinsa Garibul Hadis, yana juz'i na farko shafin 137. Nadiyu alqawmu almujtami'un wa misluhu annadi, wa yuqalu tanada alqawmu idza ijtama'u fi an-nadi falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniya. Kaga ya gwada har zuwa zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato akwai ɗakuna na taro wanda mutane suke haɗuwa masu manufa iri guda. Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana game da mutanen annabi Lut, ya ce wa ta'atuna fi nadikumul munkara, kuna zuwa ga abin ƙi a ɗakunan taronku, ɗaki da suke haɗuwa suna taro suna aikata abin ƙi. Allah subhanahu wa ta'ala mai kunya ne, don haka yasa Allah bai ƙirga abubuwan da 'yan liwaɗi suke yi idan sun haɗu a wannan ɗaki na taron nasu ba, bai faɗa ba. Shi dai Allah ya ce ta'atikum wa ta'atuna fi nadikumul munkara, kuna zuwa ga abin ƙi, abin da rai ya ƙi a ɗakin da kuke taro. Saboda haka idan 'yan liwaɗi suka haɗu a wannan ɗaki, abin da suke aikatawa ba shi da kyau. Allah bai ƙirga shi ba, bai ƙirga abubuwan ba, illa dai ya kira shi almunkar, abin da rai bai so. Kaga ya gwada cewa abin muninsa ya isa. Wato wannan ayar ta ɗauki maganganu kashi uku, abubuwan da mutanen annabi Lutu alaihi salam suke aikatawa. Idan ka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a innakum lata'tuna rijala, na ɗaya kenan.
Wa taqta'una sabila na biyu kenan. Wa ta'tuna fi nadikumul munkara. Wannan ya taho cikin tafsirin al-Imam al-Baydawi, yana littafin Anwarut Tanzil, shekararsa 758 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Mujallar na 4, shafi na 314. Wato Annabi Lut alaihi salam ya yi bayanin abubuwa guda uku waɗanda mutanen suke aikatawa. Bayyana Lut anna qaumahu aqamu ala salasati a'malin fahisha. Mutanen Annabi Lut sun tsaya ma abubuwa guda uku, kuma dukkansu ba su da kyau. Abubuwa guda uku shine Allah ya ƙirga su a wannan aya. Ba za ka samu bayaninsa ba a wani guri a cikin Alkur'ani. Akan yi maganar mutanen Annabi Lutu sai a ɗauka liwaɗi ne kaɗai aikinsu, ba shi kaɗai ba ne. A wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirga abubuwan da mutanen suke aikatawa, wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Baidawi, ya tarattabu alaiha al-fasadu fil ardi. Waɗannan abubuwa guda uku suna lalata zaman duniya. Idan aka samu abubuwa guda uku ɗin nan, to duniya ba ta daɗi. Na farko shine al-liwatu. Na farko aikin mutanen Annabi Lutu shine liwaɗi. Saboda haka Annabi Lutu ya ce, a innakum lata'tunar rijala, shin kuna zuwa ga maza da sha'awar ku? Kaga babban laifi na farko shine liwaɗi da suke. Na biyu fa, Allah maɗaukaki ya ce wa taqta'una sabila. Qat'u tariq shine a datse hanya, barayi su je su hana mutane wucewa kan hanya, ko dai saboda fashi da makami. Don akasari idan ka samu an datse hanya, to dukiya ake nema a ƙwace, dukiyar kuma ta matafiya. Daga wani lokaci aka fara samun wannan? Zamanin Annabi Lutu alaihi salam. Kaga mutanen shedanu ne na iyaka. Baya ga cewa suna liwaɗi, sannan kuma 'yan fashi ne, suna datse hanya. Shine abin da Allah ya faɗa, wa taqta'una sabila. Faqad kana alqawmu yata'arraduna lisabilati bil qatl wa akhdh al mali aw al fahisha. Yanda ya tawo cikin tafsirin al-Imam Baidawi, kuma da yawa malaman tafsiri suna faɗa, wato sai su je su datse hanya. Idan sun datse hanya, za su ƙwace dukiyar mutane, ko kuma su kashe mutum, ko kuma su yi fyaɗe da mace. Wanda in ka dubi waɗannan abubuwa har yanzu ana yi, har yanzu ana yi. Ko dai su kashe mutum, ko su ƙwace dukiyarsa, Abul fahisha, ko kuma su yi fyaɗe da mace, ko liwaɗi ga matafiyi. To ana nan a haka har dai aka wayi gari matafiya duk sun ƙaurace ma hanya. Hanya ta katse, don babu wanda zai tafi hanya a cikin wannan yanayi. Baqat alan nasi. Kuma in ka dubi Alqur'ani, babu shakka datse hanya ba ƙaramin laifi ba ne. Mutane su datse hanya su hana matafiya su ringa bi, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Rattaba Allahu alaihi ashaddal azabi fi dunya wal akhirah. Da farko in ka dubi ma yadda Allah ya hukunta laifi na datse hanya, kai ka sani Alqur'ani bai sassauta ma al'amari na barayi ba. A Suratul Ma'ida aya ta 33, Allah maɗaukaki yana nuna cewar wanda yake datse hanya to yana faɗa ne da Allah da manzonsa. Kaga maimakon ma Allah ya ce yana faɗa da musulmai, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Dan fashi wanda ke datse hanya yana faɗa ne da Allah da manzon Allah. Sai Allah madaukake ce wa yas'auna fil ardi fasadan, suna neman gaggawan wato shigar da barna ma duniya. To sai Allah madaukake ya nuna munin aikin ta wajen hukuncin. Allah ya ba da dama an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Duk wanda aka yi dan fashi da makami ba a yi laifi ba. Allah madaukake ya ce yuqattalu, ko dai da an kama a kashe, aw yusallabu, ko a rataye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko a yanyanke hannuwa da kafafu a ba su su sha azaba, min khilafin, a datse hannun dama da kafar hagu, aw yunfaw min al-ard, koko a sa su a fursuna, don shine kora daga ƙasa. Wato Allah ya ba da damar kowane hukunci aka yi maɗan fashi ya dace.
Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan fa a duniya kenan. Allah ya kunyata su, sannan kuma a lahira akwai azaba mai girma da take jiran su. Duk wannan magana da Allah yake yi bai ce an yi wa mutane fashi ba, ya ce ana faɗa ne da shi da manzonsa. Saboda haka yasa matafiyi yana da gata a musulunci, yana da daraja a musulunci. Don haka yasa ko addu'a yayi Allah yana karɓa. Matafiyi ko da mai kuɗi ne, idan ya tafiya ta kama shi akan hanya, ana iya bashi zakka ya karɓa, saboda gatar da yake da ita a wajen Allah. A wayi gari musulmai su datse wannan hanya, ko a ce masu kiran kawunan su musulmai, don mutumin kirki ba zai yi abin da Allah Maɗaukaki ya la'anta ba. To wannan farko waɗanda suka fara yin sa a tarihi, mutanen Annabi Lutu alaihi salam, yanda ya taho cikin Alkur'ani, domin idan kana karanta tarihin annabawa ba za ka samu labari wanda ya nuna cewar an samu 'yan fashi da makami kamar yadda ya taho cikin labarin Annabi Lutu alaihi salam ba. Baya ga liwaɗi, ga kuma datse hanya, shine a dinga farwa matafiya ana cutar da su. Sai na uku shine almujahara bil fawahishi, tsananin rashin kunya, tsabar rashin kunya. Saboda tsananin rashin kunyar su Allah bai iya faɗan abin da suke yi ba. Ya ce wa ta'atuna fi nadikumul munkar. Allah bai faɗa ba saboda kunyarsa. Allah mai kunya ne. Wa ta'atuna fi nadikumul munkar, maganar Annabi Lutu ne. Tunda Allah mai kunya ne, annabawan Allah ma masu kunya ne. Kaga Annabi Lut bai ƙirga abubuwan da suke a ɗakin taron ba, illa dai ya ce kuna yin mummunan aiki a ɗakin taro. Sakata anhu rabbu liqubhiha, Allah ya yi shiru bai faɗa ba saboda muninsu. Kuma wannan shi ke nuna maka tun a wancan lokaci ‘yan liwaɗi suna da ɗakunan taro, kuma har zuwa yau haka ne. Suna da mahaɗarsu, suna da ƙungiyoyi da ɗakunan taro inda suke haɗuwa. In sun haɗun, abin da suke yi ba shi da kyau, in ji Allah. Ta'atuna fi nadikumul munkar, abin da kuke aikata a waɗannan ɗakuna ba su da kyau. Ai in baka manta ba, akwai wani yaro matashi a Amurka wanda ake kiransa Umar Matin. Yaron na shekararsa duk bata wuce 29 ba, a wani birni da ake kiransa birnin Orlando, yana ƙarƙashin jihar Florida ta Amurka. Ranar Lahadi 12 ga watan 6 2016 ko? Wani yaro ne, ubansa mutumin Afghanistan ne amma uwarsa ba Amurkiya, musulmi ne, ya samu bindiga ya fada wannan ɗaki na 'yan liwaɗi, ya dinga harbinsu sai da ya kashe mutum 49, ya yi wa mutum 53 rauni. Aka yi ta darga da shi da 'yan sanda kafin daga baya ka harbe shi. Abin da suke a ɗakin taron muninsa ya isa, harshe ba zai iya faɗansa ba, muninsa ya isa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ta'atuna fi nadikumul munkar. Idan aka ce wannan ɗaki ne mahaɗa ta 'yan liwaɗi, to kunya, rashin kunyar duniya ya ƙare a gurin. Don haka in ka dubi tarihin musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu mutanen da ya tsine musu albarka sau uku a lokaci guda kamar 'yan liwaɗi.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah ya ce mal'unun man waqa'a ala bahimatin, mal'unun man amila bi amali qaumi Lut. Duk wanda ya tara da dabba, Allah ya tsine mar albarka. Don mutumin da ya aikin 'yan liwaɗi, manzon Allah ya ce tsinanne ne. An riga an tsine masa, ba wai sai ka tsine mar ba, dama tsinanne ne. Salasa marratin, manzon Allah ya faɗa sau uku. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3462, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5891. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da tsinuwar Allah akan masu aikin liwaɗi. Don haka yana da wuya mutumin da ya sanya liwaɗi a gaba ya gama da duniya lafiya, yana da wuya. Allah shi kare mu.
Amin.
Abin da suke aikatawa a ɗakunan ba shi da kyau, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma duk da haka an samu wasu hadisai waɗanda suke nuna ƙoƙarin fassara wannan guri. Ta'atuna fi nadikumul munkar, akwai hadisin Ummu Hani. Wannan hadisin yana Sunan Tirmizi. Al-Imam Tirmizi da ya ruwaito ya ce hadha hadisun hasanun, hadisin yana da kyau.
Hadisin Ummu Hani, yar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Ta tambayi manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce masa, wa ta'tuna fi nadikum munkar, ga abin da Allah ya faɗa mana a suratul Ankabut. Mutanen Annabi Lut suna zuwa ma munanan ayyuka, abin ƙi, wato abin da rai ya ƙi a ɗakin taronsu. Menene wannan? Kaga Allah bai faɗa ba. Mutanen Annabi Lut suna zuwa ga abin da rai ya ƙi shi a ɗakin tarukansu. Sai manzon Allah ya ce, kanu yaqzifuna ahlal ardi wa yaskharuna minhum. Manzon Allah ya ce sukan jefi mutane kuma sukan yi izgili, raha, ba'a, zolaya, tsokana, duk wannan ɗabi'ar mutanen Annabi Lutu ce. Har yanzu dai manzon Allah ya dunkula al'amarin, amma babu shakka abin da suke aikatawa ɗakin taron abin muninsa ya kai makura. Don haka in ka duba tafsirai, musamman tafsirin al-Imam al-Qurtubi, malamai sun yi ƙoƙarin ƙirga abubuwan baya ga cewar suna liwaɗi ɗin mujahara, maza su tuɓe su ya suna liwaɗi majuna, to sannan hallul izari, wanda har yanzu zaka ga wannan ɗabi'a tana nan. Mutum ba zai sanya wandonsa daidai ba, sai ya sa wando sako-sako yana sauka. Ɗabi'a ce ta ‘yan liwaɗi tun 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 asali, wanda ya kamata yaran musulmai su gane. Ka sa wando ana ganin sashin duwawunka, to meye ma'anar wandon naka ya ɗan sauko ana ganin gefen duwawunka ko da ka sa misali, me hikimarsa? Sharri ne na shaiɗan. Wannan ya zo ta bayanin Abdullahi bin Abbas. Kaga dai Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 13 shafin 341, fassaran wannan gaba da muke karantawa, Abdullahi bin Abbas ya ƙirga halayen mutanen Annabi Lut, kuma wallahi kusan duka har yanzu suna nan tare da 'yan liwaɗi. Abinda Abdullahi bin Abbas ya ƙirga, ya ce inna qauma Lutin kanat fihim zunubun ghairul fahisha. Abdullahi bin Abbas ya ce kar ka ɗauka liwaɗi kaɗai shine mutanen Annabi Lutu suke aikatawa, ba liwaɗi kaɗai ba ne, suna da zunubai da yawan gaske. Minha annahum yatazalamuna fi ma bainahum, suna da cutan juna, suna da zaluntar juna, su ya su ba su zama lafiya. Dama Allah ya riga ya la'ance su. To duk inda aka ce maka la'antattu sun haɗu, to wannan la'anta sai ta musu lahani. Domin haka yasa da yawa za ka samu daga cikin mutane da suke aikata laifi, ai akwai mazinata, akwai barayi, akwai laifuka da yawa, amma ba za ka samu laifin da masu aikata shi suke kisan juna kamar laifin liwaɗi ba, saboda tsinuwar Allah da take kansu. Komai daɗewa sai ka ji ɗan liwaɗi ya kashe wani ko an kashe shi. Tana yiwa baka san sababi ba, amma su azaba ce da Allah Maɗaukaki ya saukar musu. Wannan tun zamanin Annabi Lutu ɗabi'ar su ce, ba wai haɗin kai ba ne. Wa yashtumu ba'dhum ba'dha, ga zage-zage. Wa yatabaratuna fi majalisihim, idan suna majalisin nasu su riƙa gasa na hutu, na fitar da iska saboda rashin kunya. Wa yakzibuna wa yal'abuna bin nardi wa shitranji, su suka fara karta a tarihi, su suka fara fitar da karta da caca. Wa yalbasuna musabbagati, sannan su suka fara sanya tufafi mai launuka. Kuma har yanzu zaka ga mutanen da ke da wannan ɗabi'a ta liwaɗi suna sha'awar kaya masu launuka, jajaye, koraye da sauransu haka. Abdullahi bin Abbas shi yake kirgawa, ya tanaqaruna biddika, su suka fara wato sanya gasar abin nan faɗa tsakanin zakaru. Wa yatanatahuna bil kibashi, su haɗa raguna suna karo ana cace da wannan. Wa yutarriquna asabi'ahum bil hinna, su ne zaka ga maza suna sanya lalle a hannu, yanda ma suke sa lallan su ya su sun sani. Saboda haka idan mutum ya sa wannan, ya sa lalle a yatsunsa, shi ɗan liwaɗi da ya gan shi ya gane. Wa tatashabbahu ar-rijalu bil libasin nisa'i, maza su sa tufafin mata, wan nisa'u bil libasin rijali, mata su sa tufafin maza. Kuma kaga har yanzu haka ne. Abdullahi bin Abbas yake kirgawa, kuma har yanzu haka ne. Akwai taruka da sukan yi a duniya a yau. Allah ya taimaka mu Afirka abin bai tasiri ba saboda ƙarfin imani.
Saboda ƙarfin imani, domin imanin musulmai da ke Afirka, wallahi kana iya rantsewa sassan duniya da yawa ba su sami irin shi ba. Addinin ya dawo Afirka, saboda haka wargi da ake ɗauka a gabas ba za a ɗauka a nan ba. Kuma ba musulmai ba, hatta kiristoci na Afirka ba za su yadda ba, saboda sun riga sun san tarihin mutanen Annabi Lut, labarin yana Bible, yana Attaura, an riga an sani. Sun yi ƙoƙari su kawo wannan sharrin Afirka, amma Allah bai nufa ba, kuma kar Allah ya ba su iko. To wannan akwai taron da suke a duniya, za ka yi suna kiran shi pride. Wannan pride ɗin in ka duba za ka ga duk abin da Abdullahi bin Abbas ya ƙirga, wallahi ga suna a fili. Allah mun gode ma da ka ba mu musulunci, saboda duk wani tarko na sharri Allah sai da ya mana bayaninsa a cikin Alkur'ani. Idan mutum ya karɓa da kansa, wannan kuma halaka ce ya nema, amma dai Allah ya mana bayani filla filla a cikin Alkur'ani, ga abin da zai zama musiba gare ku, ku kiyaye. Don haka yasa Allah Maɗaukaki yake ta kariya ga musulmai. Duk wani abin da zai fito zaka ga da an buɗe Alkur'ani sai a ce ai gashi nan. Abdullah bin Abbas ya ce wa hum awwalu man zahara ala aidihim al-lutiyya was-sihaqu. Mutanen Annabi Lut su ne mutanen da a tarihin ɗan adam su suka fara liwaɗi, su suka fara maɗigo, in ji Abdullah bin Abbas. Kar ka ɗauka akwai bambanci tsakanin liwaɗi da maɗigo, duk tafiya su ɗaya ne. Allah maɗaukaki ya tsine musu albarka, Allah shi kare mu. To don haka suna da halaye marasa kyau, musamman idan sun haɗu a wannan ɗakin taron. Shi wannan yaro da ya tafi ya musu ta'adi a Amurka, ai ya san ɓarnar da suke yi. Wannan ɓarnar ta ɗauki hankalinsa, wannan sa ya ɗauki bindiga ya dinga harbe su. Wannan kuma kaɗan ne, saboda ai Allah maɗaukaki ya faɗa ya ce zalika lahum khizyun fid duniya. Ya yi alkawari duk ɗan liwaɗi sai ya ji kunya a rayuwar duniya, kowaye shi. Walahum fil akhirati azabun azim. Sannan a lahira fa suna da wata azaba mai girma da take jiran su a wajen Allah. Ya Allah ka kare mu. Ta abin takaici, Abdullahi bin Abbas ya ce falamma waqafahum Lutun alaihi salam ala hadhihi alqaba'ih, a lokacin da Annabi Lut ya same su ya ce musu innakum lata'tuna alfahishata, kuna aikata alfasha. Me yasa ya kira ayyukan nasu alfasha? Alfasha ita ce mummunan aiki, aikin da babu wani ɗan adam a duniya da zai ce yana da kyau, shine alfasha. Duk wani rai yana kyamar wannan aikin. Aiki ne wanda zunubi ne mai girma, shi ake kiransa alfasha. Wannan alfashar da ya faɗa ba wai liwaɗi kaɗai ba ne, shi ne ya ce ma sabaka kun biha ahadun min al'alamin, babu wanda ya riga ku yin wannan alfasha a duniya gaba ɗaya. To sai ya ware bayani filla filla, sai ya ce a innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Kaga sai ya ƙirga su waɗannan abubuwa guda uku, dukkan su alfasha ne, manyan laifuka ne da suke aikatawa. Lokacin da Annabi Lut ya ƙirga waɗannan laifuka ga mutanen, raja'u ila takzibi wal lijaji, sai suka koma ga ƙaryatawa, saboda dama babu marasa kunya irin 'yan liwaɗi, babu marasa kunya, domin duk mutumin ya shiga wannan harka Allah yakan ɗebe ragowar kunya da yake ba wa mutum a dalilin imani, Allah zai ɗebe mishi saboda rashin kunya. Ƙalu, sai suka ce i'tina bi azabillah, ka zo mana da azabar Allah. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Suka ce ma Annabi Lutu alaihi salam, ka zo mana da azabar Allah. To wannan izgilanci da suka yi ma Annabi Lut alaihi salam babu shakka ya kai makura. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu itina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin. Babu jawabi da mutanansa suka yi face suka ce ka zo mana da azabar Allah in dai kana cikin masu gaskiya. Ya kamata mu sani almujahara bil ma'asi, mutum ya fito ya nuna ma Allah ba shi da kunya, ya ringa aikata zunubi a bayyane, ba ƙaramin haɗari ba ne.
Saboda haka yasa halaka tana gaggawan isa ga mai wannan. Allah shi kare mu. Mai Allah ya ce a gaba?
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Ƙala, sai annabi Lut alaihi salam ya ce, Rabbi, ya Allah, unsurni, ka taimake ni, alal qaumil mufsidin, akan mutane maɓarnata. Idan aka ce al-mufsidin, masu ɓata zaman duniya, masu ɓata zaman duniya, bittiba'il fahisha wa sanniha fi ma bainahum, suna yin alfashan sannan suna kiran mutane su yi alfasha. Saboda duk mutumin da ke liwaɗi yana ƙoƙarin yaɗa wannan ɗabi'a cikin al'umma, ɓarna yake, ɓarnar jama'a yake, ba gyara ba ne. Annabi Lutu ya ce ya kira su al-mufsiduna. To me ya faru a gaba?
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Annabi Lut alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam a zamanin su guda, dama tare suka yi hijira daga Iraq, amma da suka taho yankin Siriya, shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya wuce Filistin, a nan ya zauna, ƙasar Filistin. Shi kuma a yankin Jordan waɗannan masu liwaɗi suke. To kaga ba ƙasa ɗaya ba ce. Allah Maɗaukaki ya ce sai ya aiko manzanninsa, ya aiko mala'iku. Mala'ikun za su fara bi ta Filistin, su fara zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam su masa albishir zai samu haihuwa. Kafin nan su dawo ta Jordan, su zo su hallaka garin jama'ar annabi Lutu alaihi salam. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, Allah maɗaukake ce a lokacin da jakadunmu suka zo ma Annabi Ibrahim da albishir, mala'iku sun zo ma Annabi Ibrahim da albishir cewa matarsa za ta haifi ɗa. Ƙalu, sai suka ce ma Annabi Ibrahim, inna muhliku ahli hadhihi alqaryati, mu masu zuwa hallaka wancan alƙaryan ne, inna ahlaha kanu zalimin, lalle mutanen alƙaryan sun kasance azzalumai, saboda haka za mu je mu hallaka su. Wanda shi yake nuna maka zalunci baya ɗorewa, ƙarshen azzalumi baya nisa, saboda su suna fashi da makami, suna zaluntar bayan Allah baya ga fasikancin da suke. To kaga Allah maɗaukaki ya sa mazaluncin su iyaka, akwai lokacin karewa. Suna gaya ma Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ya ce,
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ƙala, sai Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ji bayanin waɗannan mala'iku da suka zo gidansa za su hallaka mutanen alƙarya, sai Annabi Ibrahim ya ce, inna fiha Lutu, akwai annabi Lutu a cikin garin, akwai annabi Lutu alaihi salam a cikin garin. Idan aka ce za a hallaka gari gaba ɗaya, to kaga kenan ba za a yi la'akari da wani wanda ke cikin garin ba. Shi abin da tunanin Annabi Ibrahim ya zo masa, in Allah ya tashi saukar da azaba, yakan mamaye na ƙwarai da na banza, kuma gaskiya ne. Idan azabar Allah ta tashi zuwa ba ta ƙyale na banza, Allah sai ya haɗa sai ya hallaka gaba ɗaya. Amma ai a lahira za a tashi ne kowa da niyyarsa. Saboda ka kai za ka tashi mutumin ƙwarai, sai Allah ya baka ladan saukar musiba. Wancan mutumin banza zai tashi mutumin banza, sai Allah ya ninka mar azaba. Saboda ka kowa zai tashi akan manufarsa. To wannan tunani yasa Annabi Ibrahim ya ce, a'a, akwai annabi Lutu a cikin gari. Sai suka ce, nahnu a'lamu biman fiha, mu ne muka fi sanin wake garin, saboda aikinsu ne tsaron duniya. Shi ko Annabi Ibrahim ba aikinsa ba ne. Annabi Ibrahim aikinsa shine yin wa'azi. Su ko mala'ikun nan aikinsu ne tsaron duniya, sun san Duk abin da ke faruwa a doron ƙasa. Kai dai an ɗan ƙyale ka saboda haka kake ganin kamar ba komi. A'a, akwai ranar kamu. An ɗan ƙyale ka ne ana gani. Da Allah zai ba wa mala'iku dama, wallahi za su iya gamawa da ‘yan adam karkab a ƙiftawan ido ɗaya. Allah ya ba mala'iku dama ya ce zunubin ya ishe ni, ku yi maganinsu, wallahi ba ma ƙifta ido gaba ɗaya an gama da mu. Amma mala'iku ba sa wani abu sai da umarnin Allah, saboda kana laifin sun ƙyale ka don akwai madakata. Allah ka samu gane. Don haka yasa suke ce ma Annabi Ibrahim, nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin wake cikin garin. Kuma duk da haka dai sai suka kwantar da hankalin shi, ko da dai ba dole ba ne a gaya mar, tunda Allah ya riga ya aiko su su je su hallaka wannan alƙarya, da son Annabi Ibrahim da kinsa ba za a fasa ba. Amma saboda darajarsa, saboda babban mutum ne, kuma gashi sun kawo mar albishir, sai suka kwantar da hankalinsa. Lanunajjiyannahu, za mu tserar da annabi Lutu wa ahlahu, da iyalansa duka za mu fidda su, illa mar'atahu, sai dai matarsa, kanat min al-gabirin, tana cikin waɗanda za a baro, albaqi na fil azabi, su ne waɗanda za a baro cikin azabar Allah. To daga nan sai suka wuce.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Walamma an ja'at rusuluna lutan, to bayan mala'iku sun bar Filistin, ƙasar Annabi Ibrahim alaihi salam, sai suka tinkari Jordan, ƙasar annabi Lut alaihi salam. Walamma an ja'at rusuluna lutan, sai ga manzanninmu sun zo ga annabi Lut, amma kuma a siffar mutane. Mala'iku za su hallaka gari, sun shigo garin, amma ba a siffar mala'iku ba, sai suka rikida suka dawo siffar mutane. Sun zo gidan annabi Lut, an yi sallama, kayi baƙi, si abihim, sai zamanto annabi Lutu ya samu ɓacin rai game da zuwansu, shine si'a, wato hazina lutun bi maji'ihim. Annabi Lutu alaihi salam ransa ya ɓaci saboda ganin yayi baƙi, ga baƙi sun taho mar, kuma mala'ika idan ya tashi rikida yakan rikida ya koma sura ta mutum kyakkyawa. Saboda haka annabi Lutu yana ganin su, si abihim, ya cutu da zuwansu, wa baqa bihim zar'a, wato annabi Lut alaihi salam ya samu takura. Wannan kalma ce da ake amfani da ita don a bayyana maka mutum ya shiga kunci. Baqa zar'u fulanin bi kaza idza waqa'a fi makruhi la yutaqu. Idan mutum ya shiga damuwar da ta wuce misali, da larabci shine sai a ce baqa bihi zar'an, ya kuntata, ya samu takura. Da farko dai ransa ya ɓaci, sannan bayan ɓacin rai Allah ya ce kuma ya samu takura. Mecece takuran? Wato annabi Lutu ya kasa zama, ya kasa tsayuwa. Ya ga matasa a gidansa sun taho, baƙi ne, ya san bala'i ya zo, saboda 'yan garin mutanen banza ne, ba abin da suke nema face liwaɗi, kuma suna wulaƙanta baƙi, suna tozarta baƙi. To bayan ransa ya ɓaci, sannan ya shiga ƙunci saboda tunanin ya za a iya ba mu waɗannan baƙi kariya. Wannan damuwa ta sa baƙin sun gane da ganin fuskansa, sun gane cewa ba a karɓe su da kyau ba. Wakalu, sai suka ce, la takhaf wala tahzan, kada ka ji tsoro, kar ka yi baƙin ciki, ai mu ba mutane ba ne. Inna munajjuka wa ahlaka, za mu tseratar da kai da iyalanka, illa mar'ataka kanat min al-gabirin, sai dai matarka guda za ta zan cikin waɗanda ake barowa cikin azabar Allah. Wannan ya zo kamar sau biyu kenan a cikin Alkur'ani, domin a suratu Hudu aya ta 77 in za ka ga aya ta yi kama da wannan, illa dai ƙarshen su ne bambanta. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa baqa bihim zar'a Amma a can sai aka ce wa qala haza yawmun asib. Annabi Lutu alaihi salam sai ya ce kai, wannan rana mai wuya. Wato da ya ga matasa a gidansa baki ne, ya rasa ya zai, har bakinsa har harshensa ya furta kalma, ya ce haza yawmun asib, wannan rana ce mai tsanani, har ya kai ga furta kalma saboda tsananin damuwa. Sai mala'ikun suka ce a kar ka ji tsoro, ba bakin ciki saboda mun zo gidanka. Suka ci gaba da cewa inna munziluna.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama. Kalma ta ar-rijzu, inji Ibnu Abdul Barri yanda ya zo a littafin at-Tamhid, yana mujallal na 12 shafin 258, ar-rijzu fal azab. Duk inda ka ji Allah ya kawo kalma ta ar-rijzu a cikin Alqur'ani, ma'anar ta azaba ce. Dama ba za ka ga wannan kalmar ba sai in ana maganar saukar azaba. Kuma azabar da ake kiranta arrijizu ba ta ƙasa ba ce, azabar da Allah ya saukar daga sama ita ce ake kira arrijizu. Amma dai ma'anar ma'ana guda ce, wato arrijizu shine al'azabu. Ibn Abdul Barr ya ce la yakhtalifu fi zalika ahlul ilmi bil lisani, duk masana harshen Larabci sun tabbatar da wannan. Musamman za ka riga ganin wannan kalma ta arrijizu idan ana ba da labarin Banu Isra'il, saboda Allah ya halaka su da annoba. Annoba ita ma nau'in azaba ce, saboda haka Allah ya kira ta arrijizu. Duk wata azaba da ta zo daga sama arrijizu ne. To sai suka ce ma Annabi Lut, inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama. Mu za mu saukar wa mutanen alƙaryan nan wata azaba daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suka kasance suna aikatawa. Azaba ce daga sama. Wannan azaba ta yi tsanani, don Allah bai taɓa yin ta a duniya ba sai ga mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Allah maɗaukaki ka mana kariya. Me ya ce?
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Walaqad tarakna minha ayatan. Allah ya ce to ai mun bar wata aya a garin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, bayyanatan, ayar kuma a bayyana ba a ɓoye take ba, liqaumin ya'qiluna, ga mutane da suke da hankali. Amma fa mai hankali, wallahi har yanzu rantsuwa ga Allah, da za ka tafi alƙaryar su ba za ka tona ƙasa daidai ƙafa ɗaya ba sai ka ga hatta tukwanen mutanen Annabi Lut. Allah ya ƙyale burbushi na kufayinsu yana nan, har tukwane da komi suna nan, in ka tafi za ka gani ana samu. Sannan kuma dutsen da Allah ya hallaka su da ita, wannan dutsen yana nan shi ma. Duwatsu ne da Allah maɗaukake saukar da su daga sararin samaniya. Saboda haka yasa idan ka dubi tafsiri zaka ga malamai suna kawo fahimta daban-daban game da abin da Allah yake nufi da ayatan bayyana. Allah ya bar wata aya bayyananniya bayan an hallaka mutanen Annabi Lut, ya bar wannan aya ga mutane masu hankali. Me ake nufi da wannan aya? Hiyal hijaratu allati ubqiyat, duwatsun da Allah ya saukar daga sararin samaniya aka yi lugudansu akan alƙaryar mutanen Annabi Lut, domin Allah ya saukar da duwatsu daga sararin samaniya aka dinga jifan wannan gari da waɗannan duwatsu. Ya zo ta fassarar Abdullahi bin Abbas, atharu manazilihumul khariba. Abdullahi bin Abbas ya ce ko yanzu ka tafi sai ka ga ragowar wato kufayinsu, abin da ya rage. Har yanzu in dai za ka tafi wannan ƙasa sai ka samu wani abu. Me yasa Allah Maɗaukaki ya bashi? Liqaumin ya'qiluna, ga mutane waɗanda suke da hankali. Wannan shi yake nuna maka mutumin da ke sha'awar liwaɗi ba shi da hankali. Don mutumin da yake da hankali ya san irin abin da Allah ya yi wa mutanen da saboda wannan muguwar ɗabi'a, wallahi ba zai fara ba. Shi yasa Allah ya ce liqaumin ya'qiluna, sai mutane waɗanda suke da hankali. Kuma kaɗan ne masu hankali a wannan tafiya.
Saboda ka ɗabi'a ce da muguwar ɗabi'a ce da Allah ya tsine mata, yadda manzon Allah ya tabbatar. Shi yasa tuba gare ta yana da wuya. Tuba gare ta, tuba ga liwaɗi abu ne mai wahalan gaske. Babu shakka babu wani zunubin da ɗan adam ba zai iya bari ba, amma in kana neman zunubin da tuba tana wuya, to zunubi ne na liwaɗi. Shi yasa manzon Allah ya ce da wanda yake liwaɗin da wanda ake yi da shi duk a kashe su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kullu zalika bakin. Saboda haka in ka tafi ƙasan, ruwan ma da Allah ya bari, saboda bayan an wato an yi ruwan duwatsu akan alƙaryar mutanen Annabi Lutu, wurin ya fada, da ya fada sai ruwa ya taru. Wannan shi ake ce ma Dead Sea. Ruwan shi kalansa ma shi kadai daban ne a duk duniya, kalansa ma daban ne a duk duniya. Shine al-Imam Mujahid, almajirin Abdullah bin Abbas, ya ce huwal ma'ul aswad ala wajhi al-ardi. Baƙan ruwa, in ka je zaka ga baƙin ruwa a doron ƙasa, wanda duk alamomi ne na fushin Allah da ya sauka akan wannan guri. Allah ka tsare mu da iyalanmu. Sai ya ce
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa ila Madiyana akahum Shu'aiban. Mutanen Madiyana fa, Allah maɗaukaki ya ce arsalna ilaihim akhahum Shu'aiban, mun aika musu dan uwansu shine Annabi Shu'aibu alaihi salam. Saboda haka yasa zamanin Annabi Shu'aibu yake kusa da zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga zamanin Annabi Shu'aibu baya kusa da zamanin Annabi Musa alaihi salam, saboda Annabi Musa yana ƙarƙashin zuriyar Annabi Yaqub. To ba a maganar Annabi Yaqub, ana maganar Annabi Ibrahim, shine zamanin sa yake kusa da zamanin Annabi Shu'aibu alaihi salam. An tura wa mutanen Madiyana Annabi Shu'aibu. Faƙala, sai ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'a ta, ibudullaha, ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhira, ku riƙa fatan haɗuwarku da Allah a ranar lahira. Kaga wannan karantarwa ne ga duk wani ɗan kasuwa. Abinda Annabi Shu'aibu yake gaya ma 'yan kasuwa, saboda manzo ne da Allah ya tura shi ga 'yan kasuwa. Annabi Shu'aibu yana cewa idan kai ɗan kasuwa ne, zuciyarka tafi riƙa fatan samun rabon lahira akan samun rabo na duniya. Ai abin da ke sa kasuwanci ya zamanto matsala, saboda 'yan kasuwa sun sa sun ƙallafa ma rayukansu duniya suke nema ba lahira ba. Inda a ce mun mayar da lahira muke nema ba duniya ba, to kasuwanci yana da albarka ƙwarai. Babu sana'ar da ta samu jinjinawar manzon Allah kamar kasuwanci.
Sallallahu
Nan da nan ka samu albarka, nan da nan ka samu gidan aljanna. Babu sana'ar da take da tasiri wajen canza rayuwar al'umma kamar kasuwanci. To shi yasa ake son shi ɗan kasuwa himmarsa tafi ƙarfi a lahira akan duniya. Domin haka yasa idan lahira ce a gabansa, to za a same da sauƙi. Wannan sauƙin shi ke sa mutum ya samu aljanna a cikin sauƙi. An taho za a sai kaya, kuɗi bai kai bai ce ɗauka na yafe ma saura. Wannan dai ya zo ta bayanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An zo za a sai kaya ba kuɗin, domin akwai mutumin da yana jin yunwa ba shi da kuɗi, wanda da Allah ba ni bashi, ya ce ɗauka, ran da ka samu ka kawo. To kaga duk lahira ake fata. Amma idan duniya ake fata fa, yunwa ta ishe ne, ce to ni na kawo ka garin nan. Shine Annabi Shu'aibu ya ce wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku yadda ku shiga ƙasa kuna barna, wato usu ashaddul fasadi. Wannan kuma yasa malaman tafsiri suka ce Allah ya sanya wani ilimi mai ban mamaki. Kaga maganar Annabi Lutu a aya ta 30, qala rabbin surni alal qaumil mufsidin. Amma da aka zo magana akan Annabi Shu'aibu fa, Annabi Shu'aibu alaihi salam ya ce wala ta'athaw fil ardi mufsidin. An samu kalma ta al'usuwu.
Barnar da 'yan kasuwa suke bai gaza barnar da 'yan liwaɗi suke ba. Wato kowanne barna ne a doron ƙasa. Idan aka samu 'yan kasuwa marasa imani, to wallahi ƙasa ya ta rikice, sai ƙasa ta rikice. Shi yasa Annabi Shu'aibu alaihi salam musamman Allah ya tura shi ga 'yan kasuwa. In ba dan kasuwanci yana da haɗari ba, ba za a tura manzo musamman ga 'yan kasuwa ba. Me ya faru gaba?
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fakazzabuhu, sun karyata shi, sun karyata Annabi Shu'aibu alaihi salam. Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai tsawa ta kama su. Fa asbahu fi darihim jasimin, suka waye a gari a gidajensu suna gurfane, suna gurfane, wato dukkan su suna kikkife, bi ma'ana Allah ya halaka su. To bayan su, kafin su kai, sai ya ce
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa adan wa samuda, ga adawa ga samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ai wani yankin mazauninsu ya bayyana gare ku, ku mutanen Makka. Wato Allah yana magana da mutanen Makka. Ai mutanen Makka sun san gidajen samudawa, saboda idan mutum zai tafi Siriya sai ya bi ta ƙasar Annabi Shu'aib alaihi salam, Annabi Salih. Mutanen samudawa ta nan ne hanyarsu. Adawa kuma fa su ma a ƙasar Saudiya ne, amma su sun kasance suna ta kudu, suna ta kudu, su kuma samudawa suna ta arewa. Amma duk kufayin nasu yana nan, wanda yake ba duka ba ne. Shi yasa Allah ya ce min masakinihim, ai Allah ya nuna muku kaɗan daga mazaunai na samudawa da adawa. Kun gani, saboda Larabawa mutanen Makka matafiya ne, to idan za su tafi tafiyar, in za su yi tafiya arewa sai sun ratsa ta ƙasar Annabi Salihu. Idan za su yi tafiya ta kudu to sukan ratsa ta ƙasar Adawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Kuma dukkansu Allah ya hallaka su. Shine Allah ya ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan shi ya ƙawata musu ayyukansu, fasaddahum anis sabili, ya kange su, ya hana su bin hanyar Allah, hanyar gaskiya. Wa kanu mustabsirina, kuma sun kasance masu basira. Ga wannan ke nuna cewar mu a yau basiran mu bai fita su ba. Shi sa Allah ce wa kanu mustabsirin, kar ka ɗauka jahilai ne waɗannan mutane da ake ba mu labarin su. A'a, masana ne, masu hankali, masu basira, kamar yadda kai a yau kake da basira, haka masu ma suke da basira. Amma suka ƙyale shedan yayi wasa da hankulansu. Allah ya kare mu. Na gaba fa.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا كانوا سابقين.
Allah ya ce wa ƙaruna wa fir'auna wa hamana, ga kuma ƙaruna, ga fir'auna, ga Hamanu. Kaga duk waɗannan manyan kafirai ne mutanen da. Idan aka ce ƙaruna yana cikin Banu Isra'ila, fir'auna fa shi kansa Allah yake magana, bai magana akan ɗan shi ba. Babu wani ɗan ƙaruna a Ƙur'ani. Ƙaruna da fir'auna da hamana, wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati, duk waɗannan annabi guda ne ya gwagwarmaya da su, shine Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya je gare su da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, suka nuna girman kai a doron ƙasa, sun fi ƙarfin su bauta. Kanu sabiki na, ba su tsere mana ba, ba su tsere mana ba, in ji Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ba wanda ya isa ya gagari Allah. Saboda haka idan ma kada gani akwai dabarar da za ka yi, shirme ne, ba a tsira daga
من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Fa kullan akhazna bi zambihi, kowannensu mun kama shi da laifinsa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban, daga cikin su akwai waɗanda muka aiko tsakuwa, tsakuwa daga sararin samaniya, muka aiko tsakuwa a garin. Wannan tsakuwa na annabi Lutu kenan, Allah ka tsare mu. Wa minhum man akhadathu sayha, daga cikin waɗannan manyan kafirai akwai wanda tsawa ce ta kama shi, tsawa. Domin mala'ika guda in ya daka tsawa duk muna iya mutuwa wallahi. Mala'ika guda kiyarsa Allah ya nutsar da su a ƙasa. Fakasafna bihi wa bidarihi al-arda, da shi da gidansa da dukiyarsa Allah ya nutsar da su. Amma kar ka ɗauka wai duk dukiyar da ake tonowa ta ƙaruna shi. Akwai malaman da ke irin wannan wa'azi na turmi, wannan ƙarya ne. Shi ƙaruna bai mallaki dukiyar duniya ba, Allah ya ba shi dukiya, babu shakka ya faɗa mana dukiyar tana da yawa, kuma Allah ya nutsar da shi da dukiyarsa illa iyaka. Amma ai ba duka dukiyar Allah ne ƙaruna ya samu da su. Amma Fir'auna fa dukiyar ba ta da alaƙa da halakar shi, saboda haka sai Allah ya bar dukiyar ta zama ganima ga Banu Isra'il. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda nutsar da shi muka yi a kogi, shine Fir'auna da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya halaka su ne da ruwa. Wa ma kana Allah liyazlimahum, Allah bai kasance ya zalunce su ba. Inda zaka bi tarihin kowanne, ai Allah ya halaka wannan, ya halaka wannan, ya halaka wannan. Idan dai da tarihi ake bayarwa sai ce kai, to ya aka yi kuma Allah bai da haƙuri ne yana ta halakawa? Shine sai Allah ya maka matashiya, Allah ba azzalimi ba ne. To in dai ka ji an ce an kai gabar halaka, to ya kamata a halaka su kawai. Saboda me? Lakin kanu anfusahum yazlimuna, sun cuci kawunan su ne. To daga nan Allah kuma zai ba mu misali game da wata nau'in fitina, wato fitina na riƙon waliyai, wanda shi ma fitina ce da ɗaɗɗiya a tarihi, fitina ta riƙon waliyai. Me Allah maɗaukaki ya ce?
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wannan tun a zamanin manzon Allah, kai tun kafin zamanin manzon Allah ana riƙon waliyai. Mutum ya riƙe waliyi akan shine wanda zai riƙa taimaka masa. Tun kafin zuwan manzon Allah ana yi, har dai annabi ya bayyana, kafirai suna riƙon gumaka a matsayin waliyansu, ko ka samu sun riƙe aljanu a matsayin waliyansu. Abu ne wanda ke daɗaɗɗe. To sai Allah ya ba da misali, masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi wani abu wanda ba Allah ba a matsayin waliyansu, a matsayin majibantansu. Kaga kenan Allah yana haramta ka riƙi wani waliyi in ba shi ba. Me yake nufi da riƙon waliyi? Ai idan mutum ya riƙi waliyi, to ko musiba ce ta same shi bai kiran sunan Allah sai waliyin. Za ka ji ana Muhammadu ka agaza mana, to ka riƙi Muhammadu a matsayin waliyi ka bar Allah. Bare kuma wanda zai riƙi wani malami, to su a zamanin annabi har gumaka ma suna riƙo a matsayin waliyai ɗin. Saboda haka idan mutum ya shiga musiba sai ya kira sunan gunki, ina kake, ka ba da taimako. To shine Allah ya haɗa duk waliyai gaba ɗaya. An san akwai na kirki akwai na banza, amma ba mai ikon ya agaza ma ɗan adam sai Allah. Allah ya ba da misali ga wanda zai riki wani waliyi ba shi Allah ba. Masalul ladina takhadhu min dunillahi, kaga ba mutum ɗaya ba ne. Misalin waɗanda suka riki wani Allah auliya a matsayin majibanta, suna jibantarsu idan damuwa ta zo ana kiransu, idan talauci ne, idan rashin lafiya ne, idan halaka ce, sai a ce wane ka taimake ni. To ga misalin shi, sai Allah ya ce ka masalil ankabuti, kamar gizo-gizo ne.
Kaga wannan shine musabbabin sunan suran nan, Suratul Ankabut. Saboda wannan misali da Allah ya bayar, Allah Maɗaukaki ya ce kamar gizo-gizo ne, ittakhazat baita, gizo-gizo ya riki gida. To sai Allah ya ce wa inna auhanal buyuti la baitul ankabuti, kuma gashi mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo. Gizo-gizo ya riki gida, amma gidan kuma babu ƙarfi, akwai rauni. Kaga Allah ya buga misali ko? Wanda ya kira wani Allah, wane ka taimake ni, ba za a ce bai yi ƙoƙari ba, ya yi ƙoƙari, ya nemi taimako, amma kuma taimakon mai rauni. Misalin kenan. Sai Allah ya ce laukanu ya alamuna, ina ma sun sani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai babu mudabbirul amri in ba Allah ba. Duk abin da kaga ya faru a doron ƙasa, Allah ne kaɗai yake gudanar da shi, da samu da rashi, da farin ciki da baƙin ciki. Abin da duk ya samu a doron ƙasa, mutuwa ce ko rayuwa, wallahi tsarin Allah ne. Duk mutumin da ya bar neman taimako a wajen Allah ya koma neman taimako wajen wani Allah, to babu shakka ya yi riko da sababi mai rauni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai dai wannan ayar akwai kafirai da suka yi suka game da ita, wato makiya Allah suna cewa ai Allah ya ce inna auhanal buyuti labaitul ankabuti, mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo. Sai suka ce to ai ilimi na zamani a yau bincike ya nuna cewar zaren gizo-gizo shine igiya mafi ƙarfi a duk duniya gaba ɗaya. Kuma gaskiya ne, zaren da gizo-gizo yake saƙawa babu wata igiyar da ta kai shi ƙarfi a duniya. To sai suke cewa ai wannan yana karo da ayan nan, tunda Allah ya ce mafi raunin gida, sai kuma ga ilimin zamani ya nuna cewar zaren gizo-gizo shine zare mafi ƙarfi a duk duniya. To malamai sun ce ba shakka wannan mu'jiza ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa mu alqur'ani. Bari mu ba da misalai kamar guda huɗu. Na ɗaya, misali na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da gizo-gizo, wata hikima sai Allah ya nuna cewar mai ginin gidan ma mace ce ba miji ba ne. Don Allah ka karanta ayar da kyau. Kamasalil ankabuti, sai aka ce ittakhazat baita. Allah sai ya ba da misali da gizo-gizo ya yi gida, amma ba a ce namiji ba, sai aka ce macen gizo-gizo ta yi gida. To daga nan kawai ka san gida ya rushe. Mace ce ta yi gida, in ji Allah. Kaga mu'jiza ce ta Allah. Saboda haka idan aka ce innal ankabutal unsa hiya allati tabni baita, macen gizo-gizo ita ke tsayuwa ta yi gidan, ba namiji ba ne. Wannan shine bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani. Da yake jinsin gizo-gizon suna nan daban-daban, amma Allah yana ba mu misalin da abin da ya fi shahara. Shi yasa sai ya ce ittakhazat baita. Wannan wata haƙiƙa ce lam yakul li ahadin ilmun biha qabla nuzulil qur'ani. Kafin Allah ya saukar da Alqur'ani, babu ɗan adam da ya san cewa a halittar gizo-gizo waye yake saƙar gida. Sai da Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da Suratul Ankabut, sai aka gane mace ce. To daga lokacin duk wani mai bincike ya fara bincikensa. Kaga Allah ya riga ya faɗa mana. Sai ya zama masana a yau da sun bincika sai su gane, ai ba shakka fa a cikin gizo-gizo mace ke saƙar, ai mace ce take saƙa. To kai da kanka ma ka ba kanka amsa. Idan aka ce mace ta yi gida, ai ko a tarin mata ne an san wannan gidan da wuya ya ɗore. Wannan gida yana da ƙarfi? Ai da kanka zaka ce bai da ƙarfi. Kaga an samu amsa guda. To sannan amsa ta biyu da Allah Maɗaukaki ya faɗa, inna auhanal buyuti, idan aka yi la'akari da gidaje gaba ɗaya, gidan da ya fi rauni, labaitul ankabuti, lallai gidan gizo-gizo ne. Kaga ya gwada cewa Allah masani ne. Yanzu abin da ilimin zamani ya fito da shi, zaren gizo-gizo ya fi ƙarfi. Ai ba akan zare Allah yake magana ba ko? Allah bai ce zaren gizo-gizo ba, mafi raunin gida gidan gizo-gizo. Baitul Ankabut huwa da'if wa laysa khaytuhu. Gidan ake magana ba zaren ba. Ai ko idan ana maganar gida to ba zare ake magana ba. To idan ko aka ce Gidan gizo-gizo yana da rauni, bari mu dubi gidan. Ai Allah Maɗaukaki ya yi halittu daban-daban, ƙwari, tsuntsaye, mutane. Duk halitta in ka duba idan ta yi gida, takan yi wannan gida ne don ta kare kanta daga zafi ko sanyi, ko inda za ta haɗa, za a haɗu iyali a fake, inda za a tsira daga abokan gaba. Shin gidan gizo-gizo ya samar da waɗannan? Kaga gidan gizo-gizo baya maganin zafi, baya maganin sanyi. To sannan kuma ba inda za a raɓe da miji da mata a ce sun samu mafaka, bare kuma da yaransu. To kaga kenan shi Allah ba magana yake akan zaren ba, akan gidan ne. Ya yi magana akan auhanal buyuti, gidajen dabbobi da ƙwari kaf. Inda za ka duba gidan da ya fi rauni, labaitul ankabuti, na gizo-gizo ne. Kuma har yanzu dai haka ya tabbata din. Kaga kenan mu'jizar Alƙur'ani ne. Sannan na uku, idan ana maganar gida, ai gida shine abin da ya haɗa iyali ko? Gida shine abin da ya haɗa iyali. Idan gida bai haɗa iyali ba, wannan ba gidan kirki ba ne. To idan ka dubi rayuwar gizo-gizo, wanda shi Allah bai ma faɗa a cikin Alƙur'ani ba, illa dai ya gaya mana mafi raunin gida shine na gizo-gizo. Wato abin da ke faruwa, ita za ta saƙa gidan, ita ce za ta saƙa gidan ba namijin ba. Bayan ta gama saƙar gida, shi mijin da sanda zai taho in yana buƙatar ma jima'i da ita. Idan yana buƙatar ya tara da ita, to sai da dabara. Idan har ya tara da ita, to shi ne abincin farko. Gizo-gizo zai cinye shi, matar za ta cinye mijin. Yanzu kaga Allah ya tabbata mana da gaskiyar magana. To ana angwanci, mace ta cinye miji. Wannan gida yana da ƙarfi kuwa? Kafin ya gama jima'in kwanansa ya ƙare, ta cinye shi. To sannan idan ta yi ƙoyin ta ƙyanƙyashe, yaran suna fitowa, wannan zai cinye wannan, wannan yana cinye wannan, kowa ta kansa yake yi. Kaga kenan babu uba, ba uwa, ba ‘ya'ya. Wannan ku a ce mar gida mai ƙarfi? Kaga har yanzu dai Allah ya tabbatar da ilimi na Alƙur'ani, mu'ujizarsa tana nan. Babu wani ilimin da za a gano wanda zai nuna ƙaryar Alƙur'ani, wallahi babu shi. Sai dai gaskiyan Alƙur'ani, domin wanda ya saukar da Alƙur'ani shine mahaliccin sammai da ƙasa, mahaliccin kowa da komi, wanda ya fi kowa ilimi. Saboda haka yasa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna auhanal buyuti, mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo, in ka dubi saƙar gidan akwai rauni, in ka dubi tsarin gidan akwai rauni, in ka dubi rayuwar gidan akwai rauni, ta ko ina ka duba akwai rauni. Har ma abu na ƙarshe shine da masana suke cewa babu zaren da ya kai na gizo-gizo ƙarfi. Nan kuma ilimi ya tabbatar da cewa zaren gizo-gizo ƙarfinsa baya wuce awa 24. Kaga an dawo maganar Allah. Duk ƙarfin da Allah ya ba ma zaren gizo-gizo baya wuce awa 24 ya gama. Saboda haka in dare ya yi, ita wannan matar da ta saƙa wannan gidan rugawa take ta nemi rami ta ɓuya, saboda wannan gidan ba zai kare ta ba. Ashe kaga gidan dai ba shi da wata ma'ana. Yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa ɗin ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Illa kawai yana samar mata a matsayin tarko yadda take samun abinci, amma a matsayin gida bai amfanar ba, sai dai a matsayin me? Tarko. Kaga shi Allah baya magana akan tarkon da gizo-gizo yayi baya tasiri, la, yana tasiri. Ba akan tarko ake magana ba, akan gida. Daga cikin halittu gizo-gizo idan ya ɗauki wannan saƙar a matsayin gida, to gidansa ya fi kowanne rauni. Allah ka ƙara mana fahimtar Alƙur'ani. Me yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wannan misali? Ai Allah ya ba da misali, in ka dubi ayar da farko kai zaka gane ma'anar. Masalul ladina takhazu min dunillahi awliya. Ana misalin waye? Ana misali ne akan mutumin da zai riki wani waliyi ya bar Allah. Ka riƙe wani waliyi ka bar Allah. Allah ka ceci imaninmu. Wato batan basira ya ƙare ga mutumin da zai ɗauka ɗan adam zai iya masa wani abu ba Allah ba. Bare har kai tunanin akwai matacce wanda za ka kira Ya tashi ya biya maka buƙata. Wannan ɓacewar basira ta kai. Allah ka tsare mu. Inda yana da rai ma ba zai iya maka ba, bare ya riga ya mutu. Allah yana misali akan riƙon waliyi ka bar Allah. Wannan ayar ba ta buƙatar wani tawili. Duk malamin da zai fassara ta, babu shakka haka zai faɗa. Masalul ladhina takhazu min dunillahi awliya. Duk wanda ya riƙe wani waliyi ya bar Allah, to misalinsa kamar gidan gizo-gizo ne. Kaga gidan gizo-gizo bai samar da komai ba. Wato Allah yana cewa kana wahal da kanka ne, kana aikin banza, kana aikin banza. Damuwa ta same ka, maimakon ka koma kana Allah Allah, sai ka koma kana kiran waliyinsa wanda ko ba zai iya biya maka ba. Ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 13, shafi na 345, ya zo ta fassaran al-Imam al-Farra, ya ce huwa masalun darabahu Allah subhanahu liman ittakhadha min dunihi aliha la tanfa'uhu wa la tadurruhu. Wannan misali ne wanda Allah ya kawo ga wanda zai riƙi gunki a matsayin zai amfane shi. Gunki bai amfani da kai, bai cutar da kai. Kama anna baital ankabuti la yaqiha harran wala bardan, kamar yadda gidan gizo-gizo baya kare gizo-gizo daga zafi ko sanyi. Wala yahsunu waqfu ala al-ankabuti li'annahu lamma qasada bitashbihi li baitiha alladhi la yaqiha min shay'in fashubbihat al-aliha allati la tanfa'u wa la tadur bihi. Shi Allah ya ba da misali ne da gidan gizo-gizon ba shi kansa ba. Gidan gizo-gizon ba shi da amfani. Saboda me? Saboda a kamanta maka mutumin da zai riƙe wani Allah a matsayin zai taimake shi. Inna auhanal buyuti ay abu afal buyuti labaitul ankabuti. Haka nan al-imam Dhahak shi ma ya fassara daraba masalan li da'fi alihatihim wa wahaniha fashabbahaha bi baitil ankabuti. Allah ya buga misali da rauni na gumaka. Gunki na da rauni, ba zai iya komi ba, ba zai iya komi ba, shi yasa aka ba da misalin sa da gidan gizo-gizo. Haka kuma in ka dawo tafsirin Ibn Kasir a mujallar na 3 shafi na 501, za ka gani wato shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana babu wanda ke iya biyan buƙata in ba shi ba. To mu kiyaye kar mu fada cikin hadari. A suratul Furqan mun karanta aya ta 17 zuwa 18: wa yawma yahshuruhum ma ya'buduna min dunillah fa yaqulu a antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya'a. Wato a lahira Allah zai tambayi mala'iku, shin ku ne kuka batar da bayina? Sai mala'iku su ce, to ai mu ma ba mu taɓa riƙe wani a matsayin waliyi ba in ba kai ba, ya za a yi mu ce mu kuma a riƙe mu? Mala'iku su za su ba da wannan amsa. Walakin mata'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Mala'iku za su ce, Allah ka dai ba su jin daɗi ne na rayuwa, da jin daɗi ya musu yawa shikenan suka zama halakakku. Ka san daɗi idan ya yawa yakan kai mutum ga halaka idan ba shi da hankali. Shine sai Allah ya ce faqad kazzabukum bima taquluna fama tastati'una sarfan wala nasra wa man yadhlim minkum nuzikhu azaban kabira. A suratul Ma'ida aya ta 116 Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam. Annabi Isa za a tambaye shi, don ka san a duniya kaf Kirista idan ya tashi addu'a baya kiran kowa in ba Annabi Isa ba, ko a ce yana kiran Jesus ba ma Annabi Isa ba alaihi salam. Saboda haka Allah zai tambayi Annabi Isa, ya za a bar kirana ana kiranka a duniya? A anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala Annabi Isa zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Annabi Isa zai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ya za a yi in faɗi abin da ba ni da hakkinsa, ba hakkina ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in na taɓa faɗa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Kaga kenan hatta Annabi Isa sai Allah ya tambaye shi. A suratu Saba'i aya ta 40, wa yawma yahshuruhum jami'an summa yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun Allah zai tambayi mala'iku, shin waɗannan ku suka dinga bauta ma? Kalu za su ce subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aksaruhum bihim mu'minun. So kaga kenan bayan Allah duka na kware kowa yana gudun a lahira a tambaye shi don me aka roƙe shi ya biya buƙata, saboda ba aikinsa ba ne. Allah ka tsare mana imani. Me Allah ya ce a gaba?
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
To sai Allah ya mana matashiya ya ce inna Allah ya alamu ma yad'una min dunihi. Allah ya san abin da ake ta kira an bashi. Allahu akbar. Ashe da ake ta kiran waliyai da shaihunnai da gumaka da waye, wane yamun wane yamun, duk Allah yana ji. Ya alam, ya sani, in ji shi. Inna Allah ya alamu ma yad'una min dunihi min shay'in. Ko menene dan adam ya kira ya ce ya biya mar buƙata, Allah ya sani. Amma ya ƙyale ka saboda akwai ranar haɗuwa, akwai ranar da zaka haɗu da shi. Wa huwal azizul Hakim. Allah mabuwayi ne, ya fi ƙarfi, kar ka ɗauka ka fi ƙarfinsa. Sannan akwai hikima da ya ƙyale ka a yanzu, akwai hikima. Me ya ce?
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Wa tilkal amsalu.
وتلك الأمثال نضربها للناس.
Haka ne,
وما يعقلها إلا العالمون.
Wa tilkal amsalu, kuma Allah ya ce waɗancan misalai da kuke gani Allah yana kawowa a cikin Alƙur'ani, nadribu halin nasi, muna bugawa mutane, wa ma ya'qiluha, babu mai hankaltar su, illa al'alimuna, sai masana. Allah ka samu a cikin masu hankaltar misalai da kake yi a cikin Alƙur'ani. Sai ya ce wa
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah madaukake ce khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minina. Allah ya halicci sammai da ƙasa saboda gaskiya, ba dan ƙarya ba. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Lalle cikin wannan akwai abin lura ga masu imani. Allah ka samu na ciki. Sai ya ce
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah madaukake ce utul ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta wahayi da muka yi maka, wahayi da na yi maka na alqur'ani, wa aqimi salata, kuma ka riƙa tsayi da sallah. Idan an ce ka riƙa tilawar wahayi, wato ka riƙa tilawar alqur'ani, wannan umarni ne Allah yake wa Annabi Muhammad. Allah yana umarni ga manzon Allah ka riƙa tilawar alqur'ani. Kaga shi aka saukar ma alqur'anin, amma ba a ce ya zauna ya bashi ba. So ba ƙaramin laifi ba ne musulmi ya daina tilawa. Tilawa ita ce ibadar farko. Sai Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka riƙa tsayi da sallah. Umarni ake wa manzon Allah. Babu shakka annabi ba zai taba wasa da sallah ba, amma idan aka ce an yi umarni ga annabi ya kula da sallah, kai ka san kenan sallah tana da kima. Sai Allah madaukake ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle ita sallah tana hana alfasha, kuma tana hana wato ayyuka na ƙi, ayyuka waɗanda zukata sun ƙi, shari'a ta ƙi su. To sallah tana hana mutum, sallah tana sa mutum ya daina aikatawa. Allah madaukake ce wala zikirullahi akbar, kuma zikirin Allah ya fi komai girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Yanzu ka dubi yadda Allah ya karantar da mu wasu ibadu muhimmai a cikin aya ɗaya. Kuma wannan ayar ilimin da ta ɗauka yana da zurfi, yana da yawa. Illa dai za mu tsakuro guda biyu ko uku. Na farko, ita wannan aya tana karantar da mu ba yadda za ka yi ka haɗa musulmi da kafiri. Musulmi da kafiri ba za su taɓa zama daidai ba. Me dalili?
Babu shakka ana samun kafiri mai amana, ana samu wannan, Alkur'ani ya tabbatar mana, amma babu inda aka tabbatar maka cewa amanarsa tana tabbata, amanarsa tana ɗorewa. Sau nawa muke ganin kafiri wanda za a bashi amana, amma bayan shekara 20 ya ci amanar mai gidansa? A idan ka dubi tarihin ƙasar nan ma za ka ga misali, ai irin su Sardauna, ai kisan su cin amana ne. Ire-iren wannan yana faruwa, za ka ga musulmi ya ja kafiri a jikinsa, ya danƙa mar dukiya, kuma yana kulawa da ita, amma saboda daɗewa sai ce wannan kafirin amana ne. Ala ba ka da tabbacin amanar za ta ɗore. Amma musulmi fa, ka ji abin da Allah ya ce: inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, shine mummunan aiki, wal munkari, da duk abin da zuciya ta kyamata. Wato Allah yana cewa idan dai mutum yana sallah ana mar fatan tsira. Idan dai mutum yana sallah to ana fatan zai bar aikata zunubi. Saboda haka ko da musulmi yana aikata laifi, in bai bar sallah ba, wannan aya tana karantar da mu cewa gaba ana masa fatan zai samu tsira. Ashe kenan sallah tana ɗauke da garkuwa, tana ɗauke da fa'idoji masu yawa. Kafiri baya sallah, don haka ashe kenan musulmi yana gaba da shi. Wato akwai misalai ta hadisan manzon Allah, akwai misalai da yawa. Bari mu ba da misali ɗaya wanda ya taho ta hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ya zo ta hadisin Abu Huraira, ya zo ta hadisin Abu Umama al-Bahili. Sahabbai da dama sun ruwaito wannan hadisin, kuma babu lokaci da za mu karanta hadisan gaba ɗaya, amma za mu ba da misali da hadisin Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili ya ce lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, lokacin da aka yi yaƙin Khaibar a shekara ta 7, manzon Allah ya dawo Madina wa ma'ahu gulaman. Manzon Allah yana tare da fursunoni, wato bayi da aka samu guda biyu. Idan aka samu bayi a yaƙi, waɗannan bayi su ne fursunonin yaƙi, to sun zama bayi. Sayyiduna Ali sai ya ce ma annabi: akhdimna ya Rasulallah, gidanmu ba mu da mai mana aiki, da shi da matarsa Fatima ‘yar manzon Allah. Saboda haka Sayyiduna Ali ya ce ka taimaka ka ba mu waɗannan bayin su yi mana hidima a gida, su riƙa yi mana hidima, su riƙa yi mana hidima a gida. Sai manzon Allah ya ce: khuz ayyahuma shi'ita, ga sunan bayin guda biyu ne, ɗauki wanda ka so, in ji manzon Allah, ka ɗauki guda. Sai Sayyiduna Ali ya ce: khirli, ka zaɓa min. Kala sai manzon Allah ya ce, a riwayoyin hadisin ya zo daban-daban, akwai riwayar da manzon Allah ya ce ka zaɓa da kanka, sai da aka yi haka sau uku. Yana cewa ikhtarli, ka zaɓa min ya Rasulallah. Sannan sai manzon Allah ya ce khudh haza, to ka ɗauki wannan tunda ka nace akan zaɓa maka, ɗauki wannan. Manzon Allah sai ya ce fa inni qad ra'aytuhu yusalli. Abinda yasa ni ce ka ɗauki wannan bawan a tsakanin biyun nan, saboda shi wannan na ga yana sallah maqbalana min Khaybara, dawowanmu daga yaƙin Khaybar. Kaga dai an tafi an yaƙi Yahudawa, da aka yaƙe su aka samu fursunoni. To shi yaƙi yana da wannan ɗabi'a, idan aka kama ka a yaƙi ka zama fursuna. To idan misali ka taho gefen musulmai sai ka musulunta, wannan bai zai raba ka da wannan fursunan ba, kana nan har yanzu a matsayin fursuna. Wato cikin ikon Allah, saboda ƙarfin karantarwar manzon Allah, an gama yaƙin Khaibar, an raba ganima, kafin a iso Madina ɗaya daga cikin waɗannan bayan ya musulunta, yana sallah saboda ya tabbata musulunci gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma sallarsa ba za ta bashi yanci ba. Manzon Allah sai ga yana sallah. To yana zuwa Madina, Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullah, ka ba mu bawa ɗaya. Sai manzon Allah ya ce zaɓa. Kaga ya gwada cewa ba laifi ba ne dan ka zaɓi mara kirki ko kafiri ya maka aiki a ƙarƙashinka. Amma sai ya ce ma annabi ka zaɓa mun, sai manzon Allah ya ce ɗauki wannan don yana sallah. Yanzu wannan bai karantar da kai ba, kuma ba shi ɗai ba ne. Akwai hadisai masu tsayi kuma ingantattu waɗanda annabi ya misilta irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da shawara ka riƙe mutum in yana sallah akan wanda baya sallah.
To abu na biyu wanda wannan aya take karantar da mu shine falalan zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukake ya ce wala zikirullahi akbar. Wato wannan ya samu hadisai da yawa. Hadisan suna da ɗimbin yawa. Akwai ma malaman da suka rubuta littafi akan wannan ayar kaɗai. Littafi suka taro hadisai na Annabi Muhammad saboda bayani game da albarka da falala wanda ke cikin zikirin Allah. Allah Maɗaukaki ce wala zikirullahi akbar, zikirin Allah ya fi komai. Bayani na farko da za mu yi, me ake nufi da akbar? Ya ɗauki ma'anan afdalul ibada. Idan Allah ya ce zikirin Allah ya fi komai, yana nufin zikirin Allah ya fi kowace ibada. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Darda'i, wanda manzon Allah yake cewa ala unabbiukum bi khairi a'malikum. Ya ce masahabbai, kuna so in gaya muku aikin ku da yafi alkhairi, wa ardaha inda malikikum, aikin da Allah ya fi yarda da shi, wa arfa'iha fi darajatikum, aikin da yanzu yanzu ne zai daga darajarka, wa khairul lakum min i'ta'i zahabi wal fidda, aikin da ya fi ka ɗauki zinari ka bayar sadaka, ya fi ka ɗauki azurfa ka bayar sadaka. Wato zikirin Allah ya fi duk waɗannan, in ji manzon Allah.
Sallallahu.
Manzon Allah ya ce wa min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Kuna so in koya muku aikin da ya fi ku tafi jihadi, kuna sare wuyan kafirai suna sare wuyan ku? Sahabbai suka ce wa ma za ka yi Rasulullah, wani irin aiki kenan? Sai manzon Allah ya ce zikirullahi ta'ala. Wallahi zikirin Allah ya fi sadakan da duk zaka bayar. Zikirin Allah ya fi jihadi da zaka tafi. Zikirin Allah shine ibadar da yanzu yanzu ne za ta ɗaga darajarka, inda kai makaskanci ne ka dawo maɗaukaki. Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3377, da Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 357. Sannan idan Allah ya ce wala zikirullahi akbar, wannan kalma ta akbar tana ɗaukan ma'anar zikirin Allah ya fi tseratarwa. Shi ma ya samu hadisin manzon Allah, hadisin Abdullahi bin Umar. Manzon Allah ya ce inna li kulli shay'in siqala wa inna siqalatal qulubi dhikrullahi ta'ala. Idan kana neman polish na zuciya, me ke goge zuciya? Manzon Allah ya ce zikirin Allah ne. Wa ma min shay'in anja min azabillahi min dhikrillah. Manzon Allah ya ce babu abin da ke gaggauta tseratar da bawa daga azabar Allah fiye da zikirin Allah. Sahabbai suka ce har da jihadi? Manzon Allah ya ce har da jihadi. Sai dai idan mutum ya tafi jihadin ya dinga sara da takobi har takobin ya naɗe, to wannan shine kaɗai za a ce shahadarsa ta fi wanda ya mutu akan zikirin Allah. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1490. Idan Allah ya ce wala zikirullahi akbar, Allah yana cewa babu ibadar da tafi sauƙi kamar zikirin Allah, saboda hadisin Ummu Hani, yar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ta tsufa ta manyanta, ta ce wata rana manzon Allah ya zo wuce ni, sai na ce ya Rasulullahi inni kad kabirtu, na riga na girma, shekaru sun min yawa, famurni bi amalin a'maluhu wa ana jalisa. Ya Rasulullah, ka koya min wani aiki wanda zan yi mai sauƙi, ina zaune zan ringa aikin kuma in samu aljanna. Sai manzon Allah ya ce sabbihi Allah mi'ata tasbiha, ki ce subhanallah sau 100. Fa innaha ta'dilu mi'ata raqabatin min waladi Isma'il, yana kamar ki ɗauki yaran Annabi Isma'il guda 100 ki ‘yanta su, kaga ladan da yawa. Wa ahmadillaha mi'ata tahmida, ki ce alhamdulillahi sau 100, fa innaha ta'dilu mi'ata farasin mustarja muljama tahmalina alaiha fi sabilillah. Idan mutum ya ce alhamdulillah sau 100, yana kamar wanda ya sai dawakai guda 100, kowane doki da linzami da siddi, za a tafi yaƙi, sai ya ce ina sojoji, aka samu sojoji, sai ya raba musu waɗannan dawakai guda 100, suka je suka fafata, aka yi nasara a yaƙin. Ladan da suka samu kaf yana ɗaya da wanda ya ce alhamdulillahi sau 100. Manzon Allah ya ce sannan wa kabbirillaha mi'ata takbira, ki ringa kabbaran Allah sau 100. Manzon Allah ya ce fa innaha ta'dilu mi'ata badana mutaqabbala. Idan kika ce Allahu akbar sau 100, kamar mutum ne Ya samu amale, ya samu raƙuma da suka fi girma guda 100, ya ba da sadakansu kuma duk an karɓa, sannan ladansa zai kai daidai yawan mutumin da ya ce Allahu akbar sau 100. Manzo Allah ya ce ki hailala, hallilillah mi'ata tahlila, shine la ilaha illallah, fa innaha tamla'u ma baina sama'i wal ardi. Shi wannan idan mutum ya ce la ilaha illallah, ladarsa tana cika tsakanin sama da ƙasa. Manzon Allah sai ce in kin yi waɗannan, la yurfa'u li ahadin amalun afdalu minha. Ba yadda za a yi a duniya a ɗauki aikin wani a kai shi sama wanda ya fi naki, illa an ya atiya bi misli ma ataiti, sai dai in yayi irin abin da kika yi. Idan mutum ya yi wannan a wannan ranar, babu ɗan adam da ladansa ya fi yawa sai wanda ya fiye da haka. Wannan shi nuna cewa zikiri ne al-mutlaq, ba shi da iyaka. Kaga kenan da tasbihi da tahmidi da takbiri da hailala ba su da iyaka, suna daga cikin al'azkarun mutlaka, kai ta yin su babu adadi, domin abin da manzon Allah ya faɗa kenan, gwargwadon abin da kai gwargwadon ladanka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1553. Sannan abu na ƙarshe, la najata lil abdi illa bi dhikrillah. Manzon Allah ya tabbatar mana ba yanda za a yi ɗan adam ya gagari shedan. Idan kana son ka gagari shedan a nan a duniya, to dole sai ka hada da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda wa innal abda ahsanu ma yakunu min ash-shaytan idza kana fi zikrillah. Matukar mutum yana zikirin Allah, Allah yana margarkuwa game da shaidan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين. آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.